Musan shugabannin mai yan uwa, musan dukkanin gwagwarmayar da sun kai a duniya.
To, alhamdulillah, ni an haife ni a garin Kaduna a 1963, watan 9, kuma na taso ne a gidan Sardauna. A lokacin mamana tana da alaƙa ta jini da matar Sardauna Hafsa, wadda aka kashe a lokacin juyin mulki. Aka ɗau ita Hafsa bata samu 'ya'ya ba samsam, saboda haka aka ɗauko mamana ta zama mata 'yar ɗaki. To shi kuma babana wanda ke kulawa da shi shine Malam Abdullahi, wanda shine samanja na 'yan sanda a lokacin a Kaduna. A lokacin Turawa wannan mukamin shine mafi girman mukami na 'yan sanda, da kuma yana aiki da Sardauna. Don haka wannan alaƙar ta sa aka wato aka samu alaƙa aure tsakanin gidajen. To asali kuma mu asalinmu 'yan Zariya ne, Fulani ne gaba da baya. Mama na ba Fulatana ne, baba na ba Fulatani, kuma dukkansu ɗin sun zama iyayen iyayensu Fulatanci shine asasinsu. Amma kamar yadda tarihi ya zo mana, iyayen iyayen iyayenmu sun zo ne daga gabas. Wannan zai iya zama ko daga Mali ne ma ko daga ina ne, amma suna wajen Katsina sai shanunsu ya ƙare. Wannan a lokacin da ake jihadi, saboda haka sai suka shiga cikin ƙungiyar jihadi. Su kuma su ne gidan 'yan kuriya. Ina aka ce 'yan kuriya? Masu ɗaukar da gangunan jihadi. Don haka sai suka ƙare a Zaria. Kamar yadda aka sani a tarihi, Zaria ita ce ƙarshen wajen da aka yi jihadi a lokacin jihadin Sheikh Usman ibn Fodi. Wato su garuruwa manya-manya sanannu na haɓi, na ƙarshe da aka ci shine Zaria, wato ita ce Zaria. Don haka sai suka zauna a Zaria. To kakanmu Malam Musa a nan Zaria ya zauna a unguwar Ƙarfe, amma 'yan uwansa da sauransu duk sun yayyaɗu, tun da Fulani ne, sun yayyaɗu a wurare daban-daban. Abin da ya fara daga Zaria ɗin, ka zo Kwarau, ka zo Birnin Yero, kamar Birnin Yero nan ma aka haifi babanmu, ka zo wato Barnawa, sannan ka zo kaman Kwaru, wato Kwaru a nan Kaduna, za ka ga wato wannan anguwar wadda ke da Kwaru, wani ɗan uwanmu ne Bafulatani shi ya asasa ta da sauransu. Don haka sauran 'yan uwa sun wawwatsu a wurare, amma dai inda aka tsaya aka abin nan a Zaria ne. Sai kuma wani sashe na 'yan uwanmu da suka kafa asasin Anguwar Rimi, kamar shi Alhaji Sadau da sauransu, su ne wato Fulanin da su suka zauna a nan Unguwar Rimi da sauransu. Alhamdulillah, mun taso ne a Kaduna, kuma dibi da a lokacin ni na taso gidan Sardauna, kuma babana ya yi karatun boko, sai ya zama an ba mu wato an a tasowar mu an ba da himma sosai sosai ga karatun boko. Wannan ya sa ya zama daga farko za ka ga duk wata makaranta da ake yi ta boko wadda ke da kima a lokacin duk an sassanya.
Musan shugabannin mai yan uwa, musan dukkanin gwagwarmayar da sun kai a duniya bisa kyautatawa.
To, shi dai in fara da karatun gida. Karatun gida daga farko, kamar yadda ka sani a arewa duk wani yaro in ya tashi zai yi karatun islamiyya. To zaman mun taso a GRA ne, malami aka ɗauko mana, Allah shi ji rai, Malam Muhammadu a nan Malali. Shi yake zuwa gida yake koyar da mu karatun Kur'ani daga farko. Dai ana zuwa da yamma ne a zo a yi karatu ya koma. To masha Allah mun yi karatu na Alkur'ani wanda yake bayan nan gaskiya sai boko ta zama cewa ita ce, domin primary school ɗin da na yi da yawansu ma na kwana ne. Daga dai farko, tunda a lokacin babana yana soja, na yi Army Children's School ɗan Tunkurutu. Da ya bar soja, sai na fita daga nan primary ɗin na koma Our Ladies High School, Independence Way, kusa da prison. To daga baya kuma sai aka kai ni Capital School Kaduna. To a Capital School Kaduna na shekaru da ɗan dama. A lokacin babanmu an ba shi principal a Soba, don haka dole ya tashi ya koma ya bar Kaduna. To ni sai aka sa ni a boarding. Kaga tun ina primary school a Capital School mu muna kwana a makaranta. A Capital School a lokacin a galabiyan ɗaliban ma Turawa ne, malaman kusan dukkansu duk Turawa ne. To nan primary school ɗin a nan aka gama. Na gama ita Capital School 1976, kuma mubasharatan na shiga Barewa. Barewa ita kuma shekara 5 ne, na gama 80 81. Bayan na gama na shiga SBS nan AB. To daidai lokacin aka tun muna Barewan aka sadu da harkar gwagwarmaya. To a lokacin ne hankali na ya koma ga karatun addini. Don haka daga SBS ɗin sai na dakata da karatun boko, sai na komo na zauna a Zaria. Na yi shekara wajen 4 zuwa 3 ina bin malamai a Zaria, a zauruka na Zaria. Daga farko a Zaria na yi karatu wajen Malam Ibrahim Kakaki, Allah ji rai. Na yi karatu wajen Malam Ishaq wanda yake gidan kakana. Gidan kakana akwai zauren karatu, to shi Malam Ishaq shi yake karantarwa. So na yi karatu a wannan gida. Sannan kuma na yi karatu gidan Malam Usman na Babaju, wani babban malami ne, asalinsa Kano ne, amma daga zuwa Zaria karatu ya zauna. To akwai lokacin da ba makarantar da ta kai shi, don in aka fara karatu tun safe ƙarfe 6 sai ƙarfe 6 na yamma ake tashi. To alhamdulillah mun fa'idantu da waɗannan karatuttuka. Sai kuma karatu, akwai kuma Malam Umar, Allah ya ji rai shi ma, wanda yake gidan Alhaji Ɗanlami. Mun yi karatu littattafai daban-daban. A kan littattafai da aka karanta, kusan ba littafi wanda ake karanta wanda ba mu karanta ba, don lokacin duk wani littafi da ake karanta muna da shi kuma za mu bi. Amma wanda na sa duk littattafan da ka san ana yi, ka fara daga Ahalari, Ashmawi, ka je Izziya, Risala, Askari, duka fannin nahau mun yi karatu har zuwa Katarun Nada. Fannin abin nan, fannin lugga kuma mun yi karatu har zuwa Maqamatul Hariri. Fiqihu kuma har wani sashe na Muktasar. Masha Allah, duk mun tattaba a Zariya insha Allah. To bayan nan kuma sai na koma makaranta saboda bukatu na rayuwa. Na koma na yi diploma a Katsina. Da mu aka buɗe Federal Poly A Ƙauran Namoda, kuma architecture na fara a nan wajen, amma saboda kwaɗayina da electrical engineering na bari, na koma Katsina na yi electrical engineering ɗin. To kuma shi electrical engineering ɗin shi na yi, na dawo Kaduna na yi shi, na yi HND, kuma har BUK na dawo na yi ƙoƙarin yin masters, na ɗan taɓa haka. Sannan kuma na yi ƙoƙarin fita, na ma samu fita, amma Allah Ta'ala bai sa ya tabbata ba domin karatun doctorate. Da wannan dai shi ne a taƙaice karatuttukan da aka yi.